Duk abin da za ka yi, ka kira sunan Allah, fitila kuma ka kashe, ji manzon Allah. Wannan kashe fitilar da manzon Allah ya ce a yi, kar ka ɗauka wai saboda gobara ce kaɗai, ba gobara ba ce kaɗai. Akwai abubuwa da yawa da suke aukuwa wanda kuma cikin ikon Allah har a wannan zamanin an tabbatar, turawa masana sun tabbatar. Menene aka tabbatar? Mutumin da zai kwanta a duhu ya fi samun lafiya akan mutumin da zai kwanta a haske. Wannan masana kimiyya sun tabbatar da haka. E kuma har ma ana danganta cututtuka irin na kansa da sauransu wanda suna samun ɗan adam a dalilin mai saboda kwanciya akan haske. Baya ga haka, Allah ya gaya mana halittar mu yana yin ta ne a duhu. Khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin salasin. Halitta a bayan halitta a cikin duhu guda uku. Saboda haka a lokacin da ka kwanta bacci, a lokacin Allah yake maka kwaskwarima, yake gyara ma lafiyar jikinka, yake ayyuka da yawa. Amma idan ka bar haske, to waɗannan abubuwan ba za su auku ba. Saboda haka za ka samu an yi rabi an bar rabi. To abin yana ta tafiya sai mutum ya cimma matsala ga rayuwar shi. Kuma za ka ga misalin bayanin a cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa in ka dubi waɗannan hadisai kamar riwayoyin da muka kawo, manzon Allah bai barin wata kalmar fitila saboda hikima. Dan inda ya ce alfatila sai a ce to ai a ci balbal ne kawai. Manzon Allah sai ya kawo as-suraj, manzon Allah ya kawo al-misbahu. Duk waɗannan sun zo a cikin hadisinsa. Ya ce ku kashe al-misbahu, ku kashe as-suraj, ku kashe al-fatila. Duk waɗannan kalmomin annabi yake ishara da su. Me yasa? Saboda mu gane abin da annabi yake mana ishara da shi shine kar mu kwana da haske. Ka kwana a cikin duhu kafi samun nutsuwa, kafi samun lafiya akan mutumin da zai kwana a haske. Ka je ka yi bincike za ka gani, babu ko shakka. Domin ayoyin Alkur'ani masu mana ishara, kamar misali a Suratul Furqan aya ta 47, Allah madaukake ya ce wa huwa allazi ja'ala lakum al-laila libasan. Allah ya saka muku dare a matsayin mai sutura, wan nauma bacci a matsayin mai subatan hutu, waja'ala an-nahara nushura. Amma da rana fa Allah ya saka yini a matsayin lokacin walwala na neman abinci. Kaga kafin Allah ya ce hutu, baccinku ya zama hutu, sai da aka ce daren ya zama sutura gare ku, dare ya zama sutura gare ku, bacci ya zama hutu gare ku. Ka dubi abin da Allah ya faɗa da kansa. Farriwayatu lati atat ala sabilil umum litashtamila kull anwa'i dawi. Saboda haka wannan yake nuna idan mutum ya ce bari ya kunna fitila ya kwanta da daddare, ya saba ma abin da